Ku danna like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.
Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban zaman taron majalisar ministoci Muhammad Bazoum, a wannan Alhamis 7 ga watan Oktoban shekara 2021 ya jagoranci shi wannan zama kamar yadda aka saba gudanar da shi a cikin ɗakin taron. Ga ma wasu daga cikin muhimman batutuwa da ƙudurorin doka da aka zartar a wurin. Za a gudanar da taron Congress na haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa masu aƙidar Afirkanci EPG karo na huɗu a nan birnin Yamai daga 15 zuwa 16 ga watan Nuwamban shekara 2021. Za a yi rajistan wasu kayayyakin da ake sarrafawa a jamhuriyar Nijar domin nuna shaida ko alama ta mallaka ta ainihin yankin da suka fito EG. Alamar mallaka MC a cikin hukumar ƙasashen Afirka kan mallakar ilimin ƙirƙira OAPI. Waɗannan kayayyakin sun haɗa da iri na albasar mutagalmi, kilishi, ciku da kuma fatar gajeren awakin nan da ake kira da suna tukunit ko kuma Chevros de Maradi a turanci. Har ila yau an yi batu mai daɗin ji, shine samar da ƙudurin doka da ke maganar salo da kuma abin da ke ƙunshe cikin batun da ke bayyana ƙadarorin da aka mallaka, kamar yadda ayar doka ta 139 sakin layi na 7 ta ƙudurin doka mai lamba 2020 35 da aka ɗauka sakamakon zaman taron majalisar ministoci na ranar 30 ga watan Yulin shekarar 2020, wanda ya baiwa kotun ƙididdiga Cour des comptes damar bayyana salo da tsarin bi wajen bayyana kadara da kuma waɗanda doka ta tilasta ma yin haka. An yi batun aiwatar da taron shugabannin ƙasashen Afirka da gwamnatoci kan sha'anin tattalin arziki da ci gaban masana'antu da ƙeƙashewar jari, wanda zai gudana a ranakun 20 zuwa 24 ga watan Nuwamban shekarar 2021 a nan birnin Yamai. Har ila yau, akwai maganar shirya taron koli na ƙungiyar tarayyar Afirka EA na ɗiya mata, wanda shi ma zai gudana a nan birnin Yamai tun daga 16 zuwa 18 ga watan Nuwamban shekarar 2021.